Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na ranar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu akan abubuwan da ke faruwa. Wanda yanzu haka wato ƙasar Amurka ta bayyanar da cewa ta daina wato musayan sirri tsakanin wato ƙasar Amurka da kuma wato ƙasar Ukraine. Wanda kuma wannan musayan sirri da ake yi zai tabbatarwa da Ukraine wato gagarumar nasara akan wato ƙasar Rasha. Sai dai a wannan lokaci, dalilin da ya sa wato ƙasar Amurka ta dakatar da wannan musayan sirri ba komai ba ne sai illa wato tabbatar da wato kyakkyawar alaƙa da ake shirin wato daidaitawa tsakanin wato ƙasar Rasha da kuma wato ƙasar Ukraine. Wanda babu shakka ka san cewa waɗannan abubuwa na wato daidaita rikicin da yake tsakanin waɗannan ƙasashe da kuma wato wasu ƙungiyoyi yana daga cikin wato abubuwan da wato a yanzu haka shugaban ƙasar Amurka wato Trump ya sa a gaba, ganin wato ya daidaita wato waɗannan ƙasashe guda biyu, wato Rasha da kuma Ukraine, da kuma yaukaka alaƙar da take tsakanin Gaza, tsakanin wato mayaƙan Isra'ila da kuma wato mayaƙan Falasɗinawa. Wanda dai duk a wannan lokaci shugaba Trump ɗin yake iya bakin ƙoƙarinsa ganin ya daidaita wannan rikici da ake yi a nahiyar duniya baki ɗaya, wanda wannan rikici ya ɗaiɗaita wato mutane da dama da kuma jikkata mutane, kamar yadda a Najeriya wato hare-haren 'yan bindiga na ci gaba da kashe mutane wanda ba su ji ba ba su gani ba don karɓar kuɗin fansa, wanda kuma duk a wannan lokaci 'yan bindiga sun ƙara kai wato munanan hare-hare a wato jihar ta Zamfara a wannan lokaci. Wanda kuma babu shakka mai sauraro ka san cewa jihar Zamfara tana cikin jihohin da suka fi fuskantar ƙalubale na taɓarɓarewar tsaro a ƙasar ta Najeriya. Wanda babu shakka ƙasar Najeriya a koda yaushe wato a yanzu haka tana gwamnatin wato mai mulki na ci gaba da shan suka akan wato gwamnati da akan wato jam'iyyar adawa, wanda jam'iyyar adawa ta PDP ta ce a yanzu haka babbar jam'iyya wacce ta fi sukar wato jam'iyyar mai mulki wato ta APC, wanda yanzu haka ke bayyanar da cewa jam'iyya mai mulki ta gaza da tabbatar da wato kyakkyawan tsaro a kafatanin ƙasar baki ɗaya, wanda yanzu haka ake fama da shi. Sai dai jam'iyya mai mulki a kodayaushe na ganin cewa ba ita ce ta fara taɓarɓara ƙasar nan ba, ita ma zuwa ta ta ganta a haka, kuma tana iya bakin ƙoƙarinta domin daidaita ƙasar ta Najeriya, wanda a yanzu haka batun taɓarɓarewar tsaro da kuma tsadar rayuwa ya jefa wato talakawan ƙasar a cikin wani hali. Kai mai sauraro, ka ci gaba da biyo mu a cikin labaran namu domin ka ji abin da muke tafe da shi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Shin mai sauraro, me kake tunani game da irin abubuwan da ke faruwa a wannan lokaci tsakanin wato gwamnatin wato shugaba Trump da kuma wato gwamnatin wato Zelensky? Domin babu shakka wasu na ganin cewa a wannan lokaci ya kamata wato Ukraine ta samu gagarumar nasara akan wato ƙasar Rasha. Sai dai a wannan lokaci ba wai rigima ake so ba, so ake a ga wato an daidaita wayannan ƙasashe da suke fama da wato rigima a tsakaninsu, da kuma tabbatar da hulɗar da take tsakanin ƙasashen ta dawo kamar wato yadda take. Wanda wannan daidaita alaƙar ne zai rage wato dukkan wani faɗace-faɗace, kuma zai kawo wato zaman lafiya a yankin na Ukraine da kuma yankin Rasha, da kuma batu akan wato yankin Gaza shi ma yanzu haka wanda ake tabbatar da wato za a samu daidaiton sulhu. Sai dai a wannan lokaci abin da Netanyahu ya zo da shi.
Wanda hakan wasu na ganin cewa zai iya dawo da rikicin da yake tsakanin wannan Hamas da kuma Isra'ila na wato hana wato shigar da kayan agaji wanda shugaba wato Netanyahu ya yi a wannan lokaci. To masu sauraro, menene ra'ayinka akan wannan batu? Inda mu dai a nan muka kawo ma ƙarshen wannan labarai. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗumin su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.